Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Kamar yadda kuke gani, yau muna so ne mu yi magana akan place value. Me ma'anan place value? Place value yana nufin a position na kowane digit a number. So kowane digit yana da position nashi a number, kamar yanzu a misali wannan number. So shi place value zai gaya maka menene matsayin kowane digit a wannan number. So yanzu a misali wannan number da na rubuta akan board, bari mu yi analysis nashi sai mu gani. So digit na can ɓangaren dama na ƙarshe na farko shine za ka kira da unit. Wannan na ɓangaren dama na farko, kun gan shi ne, shine za ka kira da unit. Na gabansa kuma shi za ka kira da tens. Na gabansa shi za ka kira da hundred. Kuna gani ko? Wannan unit, wannan tens, wannan hundred. Sai na gabansa fa shi za ka kira da thousand. Na gabansa shi za ka kira da tens of thousand. Na gabansa shi za ka kira da hundred of thousand. Na gabansa shi za ka kira da a million, tunda daga dubu kaga sai million. Daga na gabansa kuma shi za ka kira da me? Tens of million. Na gabansa shi za ka kira da hundred of million. Na gaban wannan kuma idan akwai, shine billion kenan. Idan akwai wani still, kaga tens of billion. Idan akwai wani, hundred of billion. Idan akwai wani, kaga ka shiga trillion kenan. So haka ake jera numbers in kamar yadda kuke gani. So duk digit da yake tsakanin 0 to 9, wannan shi ake kira da unit, u kenan. Duk digit da yake tsakanin 0 to 9, kamar yadda kuke gani a nan, unit digit guda ɗaya ne kacal, shine unit. Tens kuma digit kwaya biyu, kwaya biyu su ne tens. Su ne suke falling daga nawa? Daga 10 zuwa me? 99. Kun san daga 99 digit biyu sun kare, za a shiga uku. So wannan su ne suke falling under tens. Wanda suke falling under 100 kuma su ne daga 100 din zuwa nawa? Zuwa 999. Kun san daga nan gurin 100 ya ƙare, su ne masu uku uku kenan. 100 unit ɗaya, tens biyu, 100 kuma uku uku, thousand fa hudu. So wannan kamar yadda na faɗa muku, 0 to 9 digit ɗaya su ne suke falling under unit, digit biyu su ne suke falling under tens, uku su ne suke falling under 100, hudu kuma under 1000. Haka yake ci gaba da tafiya. So insha Allah a next video namu za ku ga yadda abubuwan suke tafiya. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku yi sharing videos namu duka under a YouTube, TikTok, Instagram da Facebook. Duka muna sa videos ɗinmu, za ku iya viewing, ku yi sharing. Mun gode.